Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Da Ni Ta Dace, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Shiri sosai ƙawayen amaryar suka yi, kwata-kwata su shida ne, kuma a cikin kuɗaɗen nan Anty Nafi ta saka aka fece musu ɗinki na gani na faɗa. Kowacce ka ce ita ce amaryar a wani bikin saboda iya tsara wanka da kwalliyar da dukkaninsu aka musu. Amarya Maryam kuwa tamkar sarauniya ta kasance saboda haɗuwarta, sai ta bambanta da sauran fiye da bambancin Zara a cikin taurari. Ta masifar haɗuwa, ta kai maƙurar ƙerewa, baki ba zai iya lissafin ƙayatuwarta ba. Tun da azahar Abdal ya kira ta yake tambayar gurin da za a yi family and friend ɗin. Ta sanar da shi. Yanzun da suka kammala shiryawarsu ma wayarsa ta sake shigowa ta ɗaga ta kai kunnenta tare da sallama. Bayan sun gaisa a taƙaice ya ce, "Ran amarya ya daɗe, ga mu nan a ƙofar gidanku, a fito kar a makara. Don already mun kai miki angonki can." Ta yi murmushi a natse ta ce, "Godiya nake, girmanki ne ranki ya daɗe, a dai taimake mu a fito a kan lokaci." "Ok, ba matsala." Suka ajiye wayoyin, ta kalli Safara ta ce, "Sai ku je, iyayen rawar kai suna jiran ku a waje." "Ki ji munafuka, ke fa na gano ki. Ɗokinki da a tafi gurin nan ya fi namu, don ko ba komai zuciyarki tana can gurin santalelen angonki." Wani shegen murmushi ta ta ce, "Ya da son ranki. Bayan haka ki iya da bakinki, don a kan Habibi ba ni da sauƙi. Ina da matuƙar kishi, don haka ni kaɗai ya dace in yabe shi. Meye naki na cewa wani santalele?" Ai kuwa duk suka mata ca a ka kamar za su cinye ta ɗanya, ta share su kamar ba ita ta yi maganar ba. Waɗanda aka zaɓa su je gurin ne suka fara fita, sannan amarya ta fita cikin ƙawayenta kamar wata sarauniya. Wasu a bayanta, wasu biyu a gefe da gefenta, biyu kuma suna gaba. Na gefe da gefen nata su suke mata fifita. Gaskiyar magana sun yi matuƙar burgewa da kyan tsari. Tuni kyamarori suka yi sama aka fara zuba musu hotuna da bidiyo na amaryar Samir Gebi. Abokansa biyu ne suka biyo direbobin da za su ɗauki mutane, Abdal da Lukman, sai masu aikin hoto da bidiyo. Gaskiyar magana Abdal ya yaba da amaryar abokin tashi har ma da Lukman. Sai dai su a gare su 'yan boko ta yi ƙarama. Kyanta a samu gogaggiyar da za ta ji da Samir, duk da Abdal ya san yarinyar ma ba kanwar lasa ba ce. Amma ya tausaya wa yarintarta a hannun Samir. Motar Abdul ce ta ɗauki amarya. Motar Abdul ce ta ɗauki amarya da masu mata fifita, Lukman kuma ya kwashi sauran huɗun. Yayin da sauran motocin suka kwashi ragowar mutanen. A ƙofar Millionaire Garden aka tsaida danƙara-danƙaran motocin, jama'ar da aka ɗebo ne suka fara firfitowa. Suna shiga gurin cikin tsarin da ake tsarawa kafin shigar kowa. Sai da ya rage sauran motar amarya da ta ƙawayenta ne ba su fito ba, Lukman ya buɗe tashi motar. Ƙawayen da suke ciki suka fito suka nufi motar Abdal da amarya take hakimce a ciki. Abdal ya buɗe ƙofar yana saɓa hannun babbar rigarsa ya ce, "Ran Gimbiya ya daɗe, za ku iya fitowa yanzu." Safara ta yi magana cike da yanga ta ce, "Ai ba a shirya fitowar amarya ba, yallaɓai." Ya ce, "Ko?" Ta sake yanga ta ce, "Sosai, don ita fa amaryar cewa tai ba za ta iya fita ba, sai dai angon ya zo ya fito da ita ya kai ta ciki." Da ƙyar Abdal ya gimtse dariyar da ta taso masa, ya jinjina hannu ya ce, "Da girman kujerarki amarya, ki kwantar da hankalinki, an gama. Ba mai ja da umarninki." Ya juya ga Lukman suka yi magana ƙasa-ƙasa sannan suka fara tafiya. Lukman sai kwashewa da dariya yake yi. Yana cewa, "Allah ya haɗa shegen da daidai shi." Abdal ya dakata da dariyar ya ce, "Ai ka bari kawai, baka san irin farin cikin da nake yi ba yau. Kamar ranar sallah, kuma wallahi dole ya zo ya shigo da ita." Suna ta ƙullawa Samir tsiya suka wuce ciki, can kuma sun titsiye ta da tsiya da cewa ta samu guri da yawa. Daman ita ta ba su umarni kan abin da za su ce idan aka zo fito da ita. Samir yana zaune ya cika tam, duk da Hakim abokin shi yana jansa da hira, amma hankalin shi na ga zaunar da shi da aka yi. Akan wata gidahuma ana cika masa kunne da gangunan Yajuju da Majuju, amma fa in ji Samir. Su Abdal suka ƙaraso, Samir ya wurga musu harara ya ce, "Wani iskancin kuka tsaya yi tuntuni?"
Kai fa Abdal, na lura sai na fara kai maka kutufo. Dariyar da su Abdal suke riƙewa ce ta ƙwace, ya bi su da kallon takaici. Lukman ya tsaida dariyar ya ce, amaryarka tana can tana jiran ka. Wai ita Habibinta take so ya je ya fito da ita. Wani mugun kallo da ya jefi Lukman da shi kamar ya ga mummunan maƙiyi. Kafin ya magana Abdal ya saurin tare shi da faɗin, ka adana maganganunka ba a nan ba, domin duk abin da ka ce zai zama hujja a gare ka a gurin Daddy. Kalli cameras da suke aiki. Ya kuwa bi hannun Abdal da idanu, ta ko'ina kyamarori ne suke haskawa, domin fa a cikin wannan ɗan lokacin da Abdal ya san da abin, ya yi iya ƙoƙarin shi gurin ƙara ƙawata gurin da dukkan abin da babban hidima irin tasu ta manya take buƙata. An sake ƙawata komai na gurin, ciki har da ƙarin masu aikin hotuna. Baƙin ciki ne ya tokare wa Samir a ƙirji, ya motsa bakinsa tare da haɗiye takaici. Bai kula kowa ba ya bar gurin cikin zafin nama, a ranshi yana cewa zan gwada rayuwar yarinyar nan ta yadda sai ta gwammace mutuwa ta zo ta ɗauke ta da sani na da ta yi a gaba ɗayan rayuwarta. Yana jiyo abokansa suna tiƙar dariya, yayin da dariyar tasu take ƙara turara masa zuciya. Tsabar kwarjinin da ya yi wa 'yan matan tun daga nesa da suka hango shi suka kauce daga jikin motar. Kallo ɗaya ya musu ya ɗauke kanshi, a diririce suka fara rusunawa suna cewa, sannu yallaɓai. Sai da suka gama faɗin hakan dukkaninsu sannan ya ba su amsa ɗaya ba tare da ya kalle su ba ya ce, yauwa. Yayin da ya kai hannunsa ya buɗe motar ya shiga ya rufe ta da ƙarfi. Masu ɗaukar bidiyo duk suka yi cirko-cirko suna jiran fitowarsu, sai ɗaukar motar ake yi ana baza mata hoto. Kasancewarta ta musamman ce. Sabuwar motar Samir Gebi ce da Dad ya siya mishi a matsayin gift na auren. Bala'i ya shigo motar ya mata, amma fitinannen ƙamshin turarenta da ya shaƙa ya sukurkuta masa lissafin rayuwarsa. Ya shaƙi ƙamshi da ƙofofin hancin shi. Yana kallon fuskarta, maimakon ya yi bala'in da ya niyya, sai ya tamke fuska ya watsa mata kallon wulaƙanci ya ce, haƙiƙa dole ki maƙe a mota ki ƙi fitowa saboda ba a saba da wannan duniyar ba. Mota ta ji AC, motar alfarma irin wannan. Ai ba za a yi marmarin fita ba, dole jaraba ya tashi. An ga miji sharka mata, ai dole a ƙirƙiri yadda za a dinga haɗa jiki da ni ko za a rage raɗaɗin baƙar jaraba irin ta 'yar tallan pure water. Zan kuma yi maganin wannan maitar taki. Maimakon ya ga fushinta sai ya ga ta saki murmushi ta bi shi da kallo. Cikin sanyin murya sosai ta ce, Habibi kenan. Duk waɗannan maganganun ka adana min su, za mu yi su a wata rana ba yau ba. Ta sake faɗaɗa murmushinta har ya ba da sauti ta ci gaba da cewa, mu je ko? Bai tanka mata ba ya fusgo hannunta tare da janyo ta kusa da shi. Ya saka ɗayan hannun ya buɗe ƙofar motar da sauri wani ya zo ya shimfiɗa musu jar kafet. Samir ya ɗaura ƙafarsa a kai ya fito tare da fito da Maryam a hankali, suna kallon kallon da mai ganin su zai zaci ƙauna ce take mamayar su, amma a baɗini kowa da baƙar saƙarsa. Takalminta ne ya so jefar da ita, Samir ya saurin taro ta suka sake kallon kallo. Tafi ne ya kaure a gurin tare da watsa musu jajayen furanni. Ya ɗago ta tare da manna ta a side ɗinsa suka fara takawa, 'yan mata da samari sai ba su hotuna suke yi ana musu waƙe-waƙe har suka shiga cikin hall ɗin. Da kanshi ya zaunar da ita a kujerar da aka tanada domin ta, ya rankwafa kusa da kunnenta ya ce, baƙar ƙaddara, 'yar tallan pure water da haɗaɗɗen injiniya mai tarin lambar yabo. Ya murmusa bayan kammala maganarsa, ita ma ta masa wani irin kallo mai kama da na soyayya ta ce, haka ne fa ashe, ga shi kuma na zamar maka kuturwar uwa, zama da ni dole, ba nan ba ma. Dole a dinga girmama ni, ka kula da wannan haɗaɗɗen injiniya. Ta yi wani irin lu da idanu cikin salon ɗaukar hankali, ƙure juna suka yi da idanu. Ji ya kamar ya sanya fork ya cinye ta ɗanya saboda bala'i, da ƙyar ya jure ya zauna a kujerarsa. Yana mai mayar da hankalin shi kan jama'a, duk da babu wanda ya san irin shigar da ɗaya zai yi. Amma sun yi shiga mai kyau, shigar sun dace da juna, sai walwale junansu suke yi. Cikin tsari irin na gogaggun 'yan boko ake gudanar da taron har aka zo inda aka umarci Samir da ya ba ta abinci a baki domin a gane ko zai iya ciyar da ita a gidansa.
Cikin nishaɗi aka kewaye su ana zuba musu hotuna, yayin da Samir ya yi ƙarfin halin saka gutsuran nama a bakin shi. Ta cafke a natse tana taunawa, ya duƙo kusa da kunnenta yana murmushin munafunci ya ce, "Na san ya yi daɗi don ba a saba ba, ga shi kuma ita ce lomar ɗaya ta farin ciki a gaba ɗaya rayuwarki daga yau." Ita ma ta saki murmushi ta watsa masa kallo cike da kunyar ƙarya ta ce, "Thanks." Ya janye daga gare ta ba tare da ya ce komai ba. Guri kuwa ya ɗau tafi, haka ita ma aka umarce ta ta ciyar da shi don a gane ko za ta iya kulawa da shi a gidan aurensu. Ta gutsuri naman da ya bata ta nufi bakinsa da shi. Sai da ya buɗe baki ta janye, aka kwashe da dariya. Samir ya ji ƙululun baƙin ciki ya dunƙule masa a ƙirji. Ya mata wani kallo mai tarin fassarori, ta saki murmushi, sannan ta yi kalar tausayi tare da neman afuwa. Sannan ta kai bakin shi, ya karɓa dole saboda tsaro. Ita ma yadda ya mata magana ta yi ɗagyalgyal, ta kai bakinta kusa da kunnensa ta ce, "Ka san wannan wasan shi ake cewa ta leƙo ta koma. Ka ajiye haka a ƙwaƙwalwarka Habibi, za mu yi maganar a wani lokaci. Kar ka sake ka manta don zai maka matuƙar amfani." Yanzun kam abin ya ƙwace masa, ya daki takalmanta da ƙafa, ta yi luhu za ta faɗi. Ya sauri ya tare ta, aka sake tafa musu, sai watsa musu furanni ake yi har zuwa gurin zamansu. Gaskiya wannan liyafa ta yi kyau, haka dai aka yi taro aka watse cikin farin ciki. Dole Samir ya ɗauki Maryam ya maida ita gida, ba yadda ya iya da sharrin da Abdal yake son yi masa. Tunda suka taho babu wanda ya yi magana, don gaskiyar magana ma sun gaji gaba ɗayansu. A bakin lungunsu ya tsaya ya fice a gajiye, kansa babu ko hula, ya je side nata ya buɗe mata ta fito. Suka yi kallon kallo, ya sauke ajiyar zuciya fuska a tamke ya ce, "Sai goben, ki shirya. Gaskiya ya kamata ka shirya Habibi. Na ga fa ka gaji da yawa, ka je gida ka huta, don idan ka faɗi nan ba zan iya ɗaga ƙato ba." Ya rasa me zai faɗa ma, sai kawai ya ja hannunta ya shigar da ita lungunsu, ya saki hannun ya juyo. Bai ɓata lokaci ba ya shiga mota ya bar gurin, ko bi ta kansa Abdal bai yi ba. Rana ba ta ƙarya, Bahaushe ya ce sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau aka ɗaura auren Samir da Maryam a babban masallacin Abuja, wanda auren ya samu halartar manyan jigajigan gwamnati da 'yan siyasa har ma da manyan 'yan kasuwa masu tudun aljihu. A gefe kuma akwai talakawa da masu ƙaramin ƙarfi. Kafin a watse daga taron auren, Samir ya yi ta samun fatan alheri da sanya albarkar manya a rayuwar aurensa, yayin da ya yi ta amsawa a gajiye don ya gajin, ga kuma kansa na masa ciwo. Da ƙyar ya jure aka sallami jama'a, ya umarci Abdal ya maida shi gida. Abdal ya tausaya masa. Ganin halin da yake ciki, da gaske abokin nasa ya saka wa zuciyarsa damuwa. Ga ta nan a idanunsa. Gaskiyar magana, ya kamata ya wani abu da zai tallafi rayuwar abokinsa, ko da ƙaramar nutsuwa ce ya samu. A hankali ya adana motar a ma'adanarta, ya fito ya zagaya ƙofar mai zaman banza ya buɗe wa Samir ƙofa. Idanunsa a lumshe suke yayin da jijiyoyin kansa suka yi ruɗu-ruɗu. Ya bubbuga seat ɗin da yake zaune, idanunsa da suka rine ya buɗe su a kan Abdal. Cike da tausayawa Abdal ya ce, "Mun iso Gebi." Bai ce masa komai ba ya yunƙuro ya fito. Ya fara ɗaga ƙafa da ƙyar yana nufar cikin gidan, Abdal yana dafa mishi baya. Suna shigowa falon ya cire babbar rigarsa. Ya jefar ya kwanta a three-seater yayin da ya tallafi kansa da hannayensa. Fuskarsa ta yi kyau sosai a haka, sai ya yi kama da Amir fiye da kullum saboda hasken da ya ƙara. Wayarsa aka kira a karo na uku, amma ko kallon inda wayar take bai yi ba. Abdal ya sauke ajiyar zuciya, ya kai hannun shi kan wayar ya ɗaga ya kai kunnensa. Muryar Gwaggo ya ji tana magana. Ya yi saurin risinawa kamar tana kallon sa ya ce, "Barka dai Hajiya." Ba shi ba ne, ni ne. Barka, waye to? Abdal ne. Ayya Abdal, yaya aka ji da jama'a? Ina fata an ɗaura lafiya. Ya yi murmushi ya ce, "Alhamdulillah Hajiya, yanzu haka mun dawo gida da Samir." Au, har kun dawo? Ta yi magana cikin zallar farin ciki. I, ya ɗan shiga toilet ne ma. Shi ya sa bai ɗaga kiran ba. Ba komai Abdal. Gaskiya na ji daɗi, yau ɗana ya tabbata magidanci. Bari a turo muku da abinci. Kai, bari ma dai in zo da. To masu sauraro, a nan za mu dakata.
Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.